Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallo da sauraro da bibiyanmu a wannan shiri mai albarka, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, insha Allah, a wannan tasha tamu mai albarka. Muna fata Allah Ta'ala ya sanya albarka a cikin abin da muke tattaunawa, ya zama mana sanadiyan tsira a duniya da kuma tsira da cin nasara da moriyar rayuwar lahira, insha Allah. A darasin da ya gabata muna tattaunawa dangane da ɓangarori da janibai na karantarwan addinin Musulunci, inda muka ce malamai suna kasa karantarwan addini zuwa azuzuwa guda ko dai uku ko huɗu, gwargwadon irin kallon da suka yi wa karantarwan. Waɗansu daga cikin malamai suna cewa karantarwar Musulunci sun kasu kashi uku: akwai abin da ya shafi aƙida, akwai abin da ya shafi ibada, akwai abin da ya shafi mu'amala. To sai su ɗauko kashi na hudun da wasu malamai suke kawo, sai su sa shi a cikin ƙarƙashin mu'amala, shine abin da ya shafi al-akhlaq. Wasu malaman kuma suna ɗaukan mu'amala a matsayinta na mu'amala, sannan su ɗauki al-akhlaq, wato ɗabi'u nagartattu, karantarwa Musulunci dangane da halaye nagari da ɗabi'u da ta'adu na nagarta. So sai su ɗauke su a matsayin wani babi ne mai cin gashin kansa a cikin karantarwan addininmu na Musulunci. Insha Allahu muna magana akan waɗannan. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan cewa aji na farko shine ajin aƙida, kuma mun yi bayanin abin da a taƙaice dai ta ƙunsa, ba wai a babin cewa mun yi bayanin duka ba, mun yi ne don mu nuna cewa wannan na daga cikin babuka masu tsada mafiya muhimmanci a karantarwar Musulunci, wanda Ƙur'ani da Sunna suka yi bayani a kai, ayoyin Alƙur'ani suka yi bayani dalla-dalla dangane da shi, hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi bayani daki-daki a game da shi. Sannan mun yi bayani akan ibada a matsayinta na aji na biyu na karantarwan addinin Musulunci, wanda ke da matuƙar muhimmanci sosai. Abin da zan ɗora kafin in shiga abu na gaba shine, idan muka ɗauki abin da ya shafi aƙida, muka ɗauki abin da ya shafi ibada, za mu ga da aƙida da ibada suna da alaƙa ne da, ko kuma suna magana ne, babubbuka ne da suka ƙunshi abin da ya shafi alaƙar bawa da Ubangijinsa, ko dai ta ɓangaren ƙuduri wanda shine aƙida, ko kuma ta ɓangaren aiki shine ibada. Meye ka ƙudurta dangane da Ubangijinka? Me mahanganka dangane da Ubangijinka? Wani irin kallo na zuci kake yi, wato wani irin kallo kake a zuciyarka dangane da Ubangijinka? Kana kallon Allah a matsayin Arraziqu, Alkhaliqu, wanda shi ke bayarwa ya hana? Kana kallon Ubangiji a matsayin wanda shi kaɗai ne, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad? Kana kallon Allah a matsayin Arrazzaqu dhul quwwatil matin? Kana kallon Allah a matsayin la yus'alu amma yaf'alu, wanda yake da ikon ya aikata abin da yake so kuma ba tare da wani ya tambaye shi me yasa ba? Kana kallon Ubangiji a matsayin wanda la yadillu rabbi wala yansa, baya mantuwa, baya bata? Kana kallon Ubangiji a matsayin wanda la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi? Kana kallon Allah a matsayin Allahu nuru samawati wal ard? Kana kallon Ubangiji a matsayin wanda ikonsa cikakkiya ce, bata da iyaka? Ko kana kallon, kana da shakku dangane da wasu abubuwa da suka shafi Ubangiji? Kana kallon Allah da, wato kana kudurce wa dan kudurinka dangane da Ubangiji kuduri ne na masu tauhidi wankakke tsabtatacce, ko kuma kuduri ne wanda yake da matsala? To wannan duka abin da ya shafi aƙida ne. Kudurinka dangane da abubuwan da Allah ya baka labari wanda baka gani ba, kamar wuta da aljanna, kamar wato ranar tashin alkiyama da bata zo ka ganta ba, kamar mala'iku da ba daga ido kake ka kalle su ba, kamar aljanu da Allah maɗaukin sarki ya ce ya halicce su, ya yi wasu halittu da baka iya ganin su. To wannan duk ya ƙunshi abin da ya shafi ƙudurinka dangane da Ubangiji, da abin da Ubangijin ya baka labari, da abubuwan da Ubangijin ya yi kuma yake da ikon yi.
Wannan duka su ne aji na aƙida. Mun yi bayani akai. Abu na biyu shine ibada, wanda ita ma tana da alaƙa da aikinka nan dangane da idan ka gamsu Allah maɗaukin sarki shi ke da iko ya sa ka ya hana ka. Idan ka gamsu Allah maɗaukin sarki shi kaɗai ya cancanci a yi masa bauta, to shi kenan, to kai kuma yaya kake masa bautar? To kaga wannan duka na daga cikin abin da ya shafi wato karantarwar ibada. A kuma babin aƙida ɗin, kamar da muka yi bayani, ya ƙunshi rububiyar, imani da rububiyar Allah da uluhiyansa da kuma asma'uhu wa sifatuhu. Ka yarda da wujudullah, ka yarda da rububiyatullah, ka yarda da uluhiyar Allah. Shine ilah. In shine ar-razzaqu dhul quwwa, wanda baya buƙatan wani ya bashi, shine al-khaliqur raziqul mudabbir, to shikenan kuma kenan shi kadai ya cancanta a bauta masa. La ilaha illallah, la ma'buda bi haqqin illallah. To dole kai imani da wannan. Sannan da sifofinsa da ya ambata a cikin Alkur'ani, manzon sallallahu alaihi wasallama kuma yi bayani akan wasu daga cikinsu. Da haka wannan na daga cikin, kaga in ka kalli aƙida da ibada duka sun ƙunshi alaƙar ka ne da Ubangiji. To a wannan babi duka ya kamata a matsayinka na musulmi kana da tsari na ka ilmantar da kanka a wannan babin, sannan kuma ka tantance, ka inganta, ka tsaftace, ka wanke, ka shafe, ka share wannan aƙidan daga dukkan wata dauɗa ta shirka ko wani abin da yake iya ratayuwa da ita. To haka kuma a babin ibada ya zama kana da wannan. Da haka dai waɗannan guda biyun da muka yi magana su ne alaƙar ka kai tsaye da Ubangijinka. To sai kuma aji na uku na karantarwar musulunci, wanda yake da matuƙar muhimmanci sosai. Aji na uku na musulunci shine ajin abin da ya shafi mu'amala. Idan aƙida da ibada suna da alaƙa ne ko sun ƙunshi abin da ya shafi alaƙar ka ne da Ubangiji kai tsaye, to mu'amala kuma ta ƙunshi alaƙar ka ne da bayin Ubangiji, halittan Ubangiji. Yaya kake mu'amalantar waɗanda Allah Ta'ala ya halitta a duniya? Waɗannan halittun Ubangijin, ajin farko a cikinsu tabbas su ne mutane. Amma sun ƙunshi sauran halittu da Allah Ta'ala ya yi, wanda Alƙur'aninsa da sunnonin da hadisan manzansa ya mana bayani yadda za mu mu'amalance su, kamar dabbobi, kamar tsirrai da sauransu. Dukkansu ya ƙunshi mu'amala. Amma dai ajin farko shine ya kake mu'amalantar bayin Allah, mutane 'yan uwanka. Mutanen nan sun ƙunshi iyayenka, wanda ta hanyar su ka zo duniya, uba da uwa. Sun ƙunshi sauran dangi, sauran iyaye waɗanda suke ratayuwa da uwa ko suke ratayuwa da uba, kamar kawunanka da baffaninka. Sun ƙunshi abin da ya shafi alaƙarka da sauran danginka. Sun ƙunshi abin da ya shafi alaƙarka da iyalinka, matarka, tun daga farkon alaƙar har zuwa ƙarshenta. Karantar musulunci yana da karantarwa akan wannan daki-daki, dalla-dalla, kuma yana da yadda yake so ka yi, kuma yana da yadda yake so ka tsara waɗannan alaƙoƙi ɗin domin ka amfanu, kuma wanda kake alaƙa da su ɗin su amfanu a duniya da lahira ta hanyar irin taka alaƙa. Ta ƙunshi alaƙarka da maƙwabtanka. Shi yasa idan kana karanta Alƙur'ani, za ka ga Alƙur'ani yana maka magana, da ya yi magana akan wato haƙƙoƙi, sai ya yi magana akan haƙƙin Allah da manzansa, sai ya dawo yana maka magana akan haƙƙinka, wato haƙƙin sauran mutane. Domin ana magana ne akan mu'amala tsakaninka da su. Ƙur'ani zai maka magana akan wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, sai ce wa bil walidaini ihsana, sai ya ce wa dhil qurba wal yatama wa kaza da sauransu. Yas'alunaka madha yunfiquna, sai ya ce maka qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin. Ya ci gaba da maka bayani. Allah maɗaukin sarki ya nuna maka mana duka waɗannan mu'amaloli, duka waɗannan alaƙoƙin, musulunci sai da ya maka bayanin yaya za ka yi su, domin so yake yi rayuwar ta zama gaba ɗayanta tana tafiya ne akan gwadaben yadda Allah da manzonsa suke so a yi. Don haka ba za a barka da jahilci ba, ba za a barka ba tare da tsari ba. Mun karanta a baya, Allah ya ce, "Ayahsabul insanu an yutraka suda."
Za a barka ne haka ba tsari? Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. To Allah bai barka haka sakaka ba, sai da ya turo maka manzanni suka maka bayani akan wannan nau'i a ɓangarori na mu'amaloli. Shi yasa a cikin Alƙur'ani da Sunna za ka ga babu wani ɓangare na rayuwarka ta mu'amalarka da mutane face sai da Allah Maɗaukakin Sarki da manzonsa suka maka bayani yaya za ka yi. Farko dai, kamar da na faɗa, su ne iyayenka, ka ji bayani. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Aka dinga wato gaya maka yadda za ka yi mu'amala da su da haƙoƙinsu a kanka. Sannan su ma Allah maɗaukin sarki ya yi bayanin haƙoƙinka a kansu. Wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Sai ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kaga Allah maɗaukin sarki sai da ya zayyana wannan, manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙarin bayani a hadisansa waɗanda suke nagartattu, ingantattu, tatattu. To haka waɗanda za su biyo a mu'amalarka da su, su ne maƙwabtanka. In ka duba Ƙur'ani, sai Ƙur'ani ya ce maka wal jari dhil qurba wal jari junubi was sahibi bil jambi wa ibnis sabil. Maƙocinka na kusa, maƙocin da na ofis, maƙocinka na mota wanda kuke tafiya kuke zaune, za ku ɗan tafiya daga nan yana na gefenka, maƙocinka na kaza, duka sai da Musulunci ya yi maka bayani. To Musulunci yana so ka gane yadda tsarin yake don ka gina tsarin rayuwarka akan wannan, kuma duk wata manufar da kake son cimma ya zama ta tafi akan wannan tsari da Musulunci yake so. Da haka dai mu'amala na daga cikin karantarwar Musulunci. Duk mutumin da za ka yi mu'amala da shi, sai da Musulunci ya gaya ma ya za ka yi mu'amala. ‘Ya'yanka sai da aka gaya maka, matanka sai da aka gaya maka, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Sai da ya ga Allah madaukin sarki ya gaya maka ka ciyar da su, ya gaya maka kuma ka shayar da su, ka tufatar da su, ya gaya maka ka sama musu matsuguni, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Allah madaukin sarki ya dinga maka bayanin yadda zaka ɗauki nauyinsu, yadda zaka ciyar da su, yadda zaka shayar da su, yadda zaka ba su matsuguni, yadda zaka ba su tufafi da sauransu. Don haka su ma da yadda zaka mu'amalance su da mu'amala mai kyau tsakaninka da su. Allah madaukakin sarki misali zai gaya maka walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Abin da yake kansu na nauyi, su ma kuma suna da haƙƙi makamancinsa a kanka na ka kyautata musu gwargwadon hali, gwargwadon abin da zaka iya, gwargwadon yadda al'adan wurin ta tabbatar cewa ka yi. Don haka dai ka mutunta su, ka kyautata musu. Manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ƙarin bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan haƙƙinka tsakanin. Don haka dai duk mutumin da zaka yi mu'amala da shi, sai da Musulunci ya maka bayani. Da haka wannan na daga cikin muhimman karantarwar Musulunci. Sannan kuma duk wata nau'i ta mu'amalar da zaka yi, duk wani nau'i na mu'amalar da zaka yi, sai da Musulunci a Ƙur'ani da Sunna suka maka bayani. Malamai kuma masana masu tsoron Allah suka zo suka yi ƙarin bayani a kai a littattafan fiƙihu. Don haka zaka ga Musulunci ya maka bayani dangane da mu'amalarka ta iyali, rayuwar aure, sai da Musulunci ya bayani kamar da muka kawo misalai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani cewa ga haƙƙin da yake kansu, ga haƙƙin da yake kanka. Sannan kuma akan abin da ya shafi rayuwar tarbiyyar 'ya'yanka, sai da Musulunci ya maka bayani dalla dalla dangane da haƙƙoƙin 'ya'yanka a kansu, a kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imamu ra'in kaza, ya gaya maka war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kai ɗin nan mai kiwo ne a gidanka, kuma Allah zai tambaye ka. Matarka mai kiwo ce a cikin gidan mijin nan, sai Allah ya tambaye ta. Dukkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Duk mutumin da ya mutu yana cin amanar da Allah madaukin sarki ya bashi, na 'ya'yansa ne ko na matarsa ko na shugabancin al'ummar da yake jagoranta, to bashi Ba shiga aljanna ranar tashin alkiyama, illa harrama Allahu alaihi aljanna. Da haka wannan na daga cikin abin da Musulunci bai bar mu ba, sai da ya karantar da mu. To a wannan babin ana mana wannan, ina kawo wannan bayani ne don in tuna mana cewa wannan na daga cikin muhimman janibin rayuwarmu wanda ya kamata idan muna so mu yi tsari, in muna so mu tafi da rayuwa mai tsari, to duk abin da muke tsarawa ba wani abu daban za mu tsara mu manta da wani ba. Wannan na daga cikin abin da ya kamata mu zama masu tsari a kai: zamantakewanmu na iyali, zamantakewanmu da makwabta. Sannan kuma a bayan yayi bayani akan zamantakewa, mu'amala ta zamantakewa, akwai sauran ɓangarori. Ɓangaren tattalin arziki sai da Musulunci ya mana bayani a kansa. Me ya ce dukiyar halal, me dukiyar haram, me muhimmancin neman dukiya, me hanyoyin neman dukiya, ya za a bi a nemi dukiya, in an samu ya za a taskace ta, me haƙƙoƙin Allah a kanta, me haƙƙoƙin bayin Allah a kai, kai ya za ka yi ka mori dukiya, danginka, matanka, 'ya'yanka, me ne wajibi a kanka dangane da dukiyansu, dangane da dukiyarka, me wajibinsu a kanka dangane da dukiyarka, iyayenka ta wani babi suke da haƙƙi akan dukiyanka, maƙotanka, talakawan cikin anguwanku. Dukkan Musulunci sai da ya bayani. Ita dukiya dama ɓangaren ta guda biyu ne: akwai ɓangaren yadda za a neme ta, akwai ɓangaren yadda za a kashe ta. Sai da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka bayani, ran tashin alkiyama za ka tsaya a gaban Ubangiji a maka tambayoyi dangane da waɗannan ɓangarorin biyu. Dukkan dalan da ka samu, duk nairan da ta ka samu, duk kwandalar da ta yi ta ɗiga, ta yi ƙara, ta sauka cikin account ɗinka, ka ji alert ɗinta, sai Allah ya tambaye ka: min aina iktasabaha, ta ina ka samu, wa fima anfaqa, wa min malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Bayan ka gama cin jarrabawan ga yadda ka samu, sannan ka zo ka yi bayanin kuma ta yaya ka kashe. Duka waɗannan suna cikin mu'amaloli. Wace mu'amala ce ta haramta, wacce ce ta halatta, dukiyar da ka samu ta yaya za ka yi kaza, duka abin da ya shafi tattalin arziki da dukkan ɓangaren ayyukan tattalin arziki, wanda wata ran insha Allahu za mu yi magana akan tattalin arziki. Amma waɗannan ɓangarori guda huɗu na ayyukan tattalin arziki, abin da ake cewa economic activities: production, consumption, distribution, exchange. Duka sai da wato production, abin da ya shafi samar da aikin kayan wato al'intaj, samar da kayan tattalin arziki, kamar ta hanyar noma, kamar ta hanyar manufacturing, kere-kere, ta hanyar sana'antawa da sauransu. Dukansu sai da Musulunci ya ba mu guidance, ya ba mu koyarwa, ya ba mu shiriya akan ya za mu yi, kuma ya nuna mana muhimmanci ya zama muna da tsari a ɗaiɗaiku da kuma al'umma dangane da wannan, yadda za mu yi producing, za mu iya samar da gwargwadon duk abin da muke buƙata. Kada ya zama muna da Allah ya ba mu dukiyar da za mu samar da bukatunmu amma mu yi sakaci a kai. Duk Musulunci sai dai bayani. Abin da ya shafi consumption, istihlak, ya za mu yi amfani da dukiyar mu ci moriyarta, ya za mu yi dukiyar ta yaɗu, ta watsu, in mun samu wani ma ya samu, ya za a yi mu dinga jujjuya dukiyar a tsakaninmu, duka sai da Musulunci ya yi bayani a kai. Kuma Musulunci yana so ya zama duka waɗannan ana da buƙatan ya zama muna da babban buri a kansu, muna da tsare-tsare a kai, muna da hanyoyin da muke so mu tabbatar mun ci nasara kuma mun yi fice a kai. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ya zama mun yi nagarta, mun yi zarra a waɗannan ɓangarori. Duka wannan Musulunci yana buƙata daga gare mu, kuma ya karantar da mu yadda za mu yi wannan. Duk yana cikin abin da ya shafi mu'amalolinmu. Sannan daga cikin abin da ya shafi mu'amalolinmu akwai abin da ya shafi mu'amala ta siyasa, mu'amala ta yaya ake gudanar da al'umma, ake gudanar da al'amuran al'umma. Musulunci sai da ya magana a kansa, kuma Musulunci ya karantar da mu, kuma ya buƙaci ya zama Musulmi muna da tsari mai inganci dangane da shi. Su waye za su jagorance mu? Wani sifofi ya kamata su samu? Wani hanyoyi ya kamata mu bi mu zaɓi nagartattun mutane mu sanya su su zama jagorori a kanmu? Yaya ne ya kamata su jagorance mu? Meye da meye ne wajibin su a jagorancinmu? Meye da meye ne ya kamata in sun yi sun kyauta ko da bai zama cikin wajibi ba? Meye ne daruriyat, abubuwa na dole, na necessities, na dole a rayuwa, wanda dole sai sun samar mana a rayuwa? Mene abubuwa na hajiyat, aji na biyu na bukatun ɗan adam, waɗanda in babu su al'umma za su sha wahala? Don haka shugabanni wajibi su tsaya su yi ƙoƙari su samar da su. Mene abin da yake cutar da al'umma wanda wajibin shugaba ne ya tsaya sai ya kau da shi? Duka Musulunci sai da ya mana magana akai, ya ake gudanarwa. Mene abubuwa na wato tahsiniyat ko tahsinat waɗanda ya kamata a ce jagorori sun sama wa al'umma don rayuwarsu ta yi kyau, ta yi daɗi, ta yi mazar ƙwalla, ta yi ɗanɗano, ta yi ƙamshi?
Ko da kuma abubuwan ba wajibai ba ne, amma al'umma suna buƙatar su don ƙarin daɗi da ingancin rayuwa da walwalar rayuwa da morewar rayuwa. Duka Musulunci a Ƙur'ani da Sunna sai da yi bayani a kansu. Kuma waɗannan dukka a matsayinmu na al'umma muna da buƙatar a ce muna da ido a kai, mun yi karatu a kai, mun fahimce su, kuma mun yi tsari mai cin dogon zango a kansu. A Ƙur'ani za ka ga Alƙur'ani yana maka bayani akan haƙƙoƙin shugaba da nauyin da yake kansa da abin da ake buƙata ya yi. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl. Da sauran ayoyi da suke bayani akan abin da ya kamata shugaba yayi wa mabiyansa. Sannan ka ga Alƙur'ani yana magana akan mu kuma mabiya, kuma ka ga abin da ake buƙata a gare mu. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Kaga ana mana umarni mu masa biyayya. Kuma ka duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya mana ya ya kamata mu mu'amalanci shugabanninmu, in sun yi umarni mu bi ko kar mu bi, a ina za mu bi su, ina ne ba za mu bi su ba. Innamat ta'atu fil ma'ruf, iyyakum wa muhdathati, kafin iyyakum wa muhdathatil umur ya gaya mana usikum bi taqwallahi azza wa jal, ya ce was sam'i wat ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun. Dan haka karantarwar Musulunci akan waɗannan abin da yasa nake kawo waɗannan, ya ƴan uwa, shine idan a matsayinmu na al'umma muna so mu ci gaba, muna so mu bunƙasa, muna so ya zama muna da rayuwa mai saiti mai inganci, sai mun gane meye Musulunci ya shimfiɗa na karantarwa a wannan ɓangarori. Sai mu zo bisa waɗannan, sai mu ɗora mu yi wa kanmu tsari, mu tsara wa kanmu manufa, mu tsara wa kanmu abin da muke son cimma yau ɗinmu da gobenmu da jibinmu da shekara 50 ɗinmu. Idan ba mu da wannan tsarin, yadda muke rayuwa cikin ƙasƙanci da walaƙanci da ci baya da talauci, in ce da yawa daga cikinmu haka suke rayuwa, wal iyazu billah, suna rayuwa a ƙarƙashin jagorancin wanda bai kamata su jagorance su, wanda ko tsarki ba sa yi. Suna rayuwa cikin talauci, babu abin da za su ci, ba su abin da za su sha, ba sa samun karatu mai inganci. Idan ba mu fahimci mai Musulunci yake buƙatar mu akan abin da ya shafi siyasa ba, da wanda za a shugabanta da wanda zai yi shugabancin ba, kuma muka yi tsari mai inganci mai cin dogon zango a wannan babin ba, to za mu ci gaba da zama a matsayinmu na al'umma, izzar da Allah ya ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin, sai mu rasa ta. Shi yasa Musulunci ya karantar da mu duk abin da ya shafi mu'amala maliyya, mu'amala iktisadiyya, mu'amala siyasiyya, mu'amala ijtima'iyya, mu'amala kaza, mu'amalar da ta shafi a cikin ijtima'iyyan ta iyali, ta kaza, ta kaza. Da haka Musulunci ya karantar da mu a dukkan waɗannan ɓangarorin, kuma ya ba su muhimmanci sosai. Haka abin da ya shafi harkar iliminmu, wannan ma duk yana shiga cikin babin mu'amalar mu. Me za mu tsara akan ilimi? Domin Musulunci sai da ya mana bayani akan muhimmancin ilimi, ya nuna mana ilimi shine ginshiƙin rayuwa, shine gishirin rayuwa, shine sigar rayuwa, shine ma abincin rayuwar. Ma'ana dai abin da da shine rayuwa za ta yi kyau, ta yi inganci. Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai gyaran zamani. To Musulunci sai da ya mana bayani akan muhimmancin ilimi, ya mana bayani akan wajabcin neman ilimi, ya mana bayani akan hanyoyin neman ilimi. Kuma duk zaka iya samun wannan a cikin Alkur'ani. In ka duba kissan Annabi Musa da Khidir, zaka ga muhimmancin ilimi da ladubban neman ilimi da yadda ake neman admission a makaranta, yadda Annabi Musa ya zo ya yi ladabi, ya yi applying for admission ko ya nemi admission a makarantar Khidir, ya bashi ilimi. Sannan da sharuɗan da aka sa masa, condition na samun na for qabul for admission, da yadda da ya zo makarantar ake ladabtar da shi, a ce masa kayi kaza, kar kayi kaza. In yayi tambaya a ce masa a'a, ba a tambaya a nan. In yayi kaza a ce masa gashi. Duk Musulunci sai da ya nuna mana duk abun da ya ratayu da ilimi, sai da Musulunci ya bayani a cikin Qur'ani ma. Sai kaga kusan duk abun da yake da alaka da ilimi, shi ilimin aka yi magana a kansa. Tun a ayoyi na farko da Allah ya saukar, sai da ya magana akan ilimi, ya magana akan karatu, ya magana akan rubutu da abin da ake rubutun da shi. Wal qalami wa ma yasturuna.
Ko ba haka ba? Allah madaukin sarki sai da ya magana akan iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. Sai da aka yi magana akan karantarwa, allama, aka yi maganan ilimin, aka yi maganan abin da yake rubutun bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Yayi bayanin meye kuma ake so a nema na ilimin, shine abin da baka sani ba. Duk abin da baka sani ba ka je ka neme shi, kuma duk abin da baka sani ba ka neme shi, to abin da baka sani ba su suka fi yawa. Dan haka kullum kana cikin neman ilimi. To wannan ma babi ne muhimmi da musulunci yayi mana bayani akai, domin a matsayin mu na al'umma mu san cewa yana da muhimmanci ya zama muna da kyakkyawan tsari na yadda za mu zama gaba a ciki ba a baya ba. Domin musulunci baya so musulmi su zama a baya. Musulunci yana so kullum musulmi suna sama ne. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Musulunci baya so mu zama a baya, shi yasa ya mana bayani. Da haka a wannan na daga cikin abun da ya shafi mu'amalar mu, abun da ya shafi technology, abun da ya shafi noma, abun da ya shafi kaza, duka waɗannan bangarori ne da ya kamata a matsayin mu na musulmi muna da sa ido akai, kuma musulunci sai da ya mana karantarwa akai. Duka waɗannan suna cikin musu karantarwar musulunci da ke da alaka da mu'amala. Da haka mu'amala a cikin karantarwar musulunci tana daga cikin karantarwar da tafi faɗi. Shi yana daga cikin ɓangaren karantar wanda ya fi faɗi, domin dukkan rayuwar mutum idan ka ɗauke shi kusan a cikin mu'amala yake yi. In zaka je masallaci ma za ka yi mu'amala da mutane a wurin da kake ibada. A wajen abin da ya shafi tanadin da za ka yi ma don ibada, in ka je ibadar aikin haji za ka yi mu'amala da mutane. Mafi yawan lokutanka kana cikin mu'amala ne. In ka zo kwanciya a gidanka, wataƙila kana da iyali, kana mu'amala da iyalinka. In ka fito daga ɗaki kana da 'ya'ya, kana mu'amala da 'ya'yanka. Idan ka tashi daga nan ka je ofis, kana mu'amala da mutane. To wannan yasa mu'amala tana da girma, tana da muhimmanci a gidan musulunci. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ƙara fito da muhimmancin babin mu'amala, kuma mu nuna yadda yake da muhimmanci musulmi su gane karantarwa musulunci kan mu'amala, kuma su ba wa babin mu'amala muhimmanci sosai, domin da yawa daga cikin mutane za mu ga cewa rashin ƙwarewansu, rashin tsayawansu su inganta babin mu'amala shi yake halaka su a duniya kuma ya kai su lahira ya halaka su. A nan za mu so mu tsaya insha Allahu. Muna fata Allah ta'ala ya inganta mana rayuwarmu, ya kyautata mana aƙidarmu, ya kyautata mana ibadarmu, ya ba mu ikon yin mu'amala kyakkyawa domin duniyarmu ta yi kyau, lahirarmu kuma ta yi kyau, mu gudu tare, mu tsira tare. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.